Kuma ya taɓo ni kaɗan, amma dai Allah ya sa ya ƙara. Idan bai sani ba, da shi da ubangidan nasa wanda ake ban yi zato Mustapha zai shiga cikin wannan, Dr. Mustapha zai shiga ba. To in ma ya shiga, a gaya wa Mustapha lokacin da suke rigima da Shema, lokacin da suke rigima da Shema sai mai sa aka kama shi. Ni Sani Liti, ni Sani Liti 'yan kwani, ina PDP, ina ƙarƙashin Shema. Ni Shehu Inuwa ya riƙa ba kuɗin da muke ɗauko mutane gidana na raba su, duk waɗannan masu rashin kunya a ƙarƙashin wannan jam'iyyar wanda suke ganin mu baƙi ne mu. Ni Shehu Inuwa ya riƙa aiko da kuɗi, muna ɗaukar motoci muna zuwa Solidarity Katsina. Shehu Inuwa na nan da ransa kan Mustapha Inuwa. A je a tambayi Mustapha Inuwa, na taɓa zuwa na ce mashi mun maka aiki ko Shehu Inuwa ya taɓa samu. Dan adalci muka yi wannan, domin muna ganin an zalunce shi. To shi kenan, kai kana neman gwamna, tun kan ka zama gwamna ka ɗauko yaro wanda bai san abin da yake ba, a zalimi ya shiga cikin, ya shiga cikin, haka za ka yi gwamna? A ina gani bai wuce alaƙa ta ba, watakila I may be wrong, watakila alaƙa ta ce maybe da shi APC ko gwamnan jihar ta Katsina. To amma shi wanda ya cire shashanci ne kurum, domin kan ya tsira a siyasa. Mu muka tsira, kuma ba gwamnan da bai zo ba, har mai gidan gaba ɗaya Umar Musa ya banni a santa. Ina da ‘yanci in yi abin da nake so a ƙasa, haka kamar da nake da ‘yanci in yi abin da nake so a jiha. Kuma na gaya musu cewa lallai ne ina da zaɓi na gwamna, ba ɓoye musu ne ba. Amma a shugaban ƙasa sai na ce musu idan an kawo mana wanda ya fi Tinubu cancanta, to a shirye muke mu bi shi mu masa aiki. Abin da ba mu yarda da shi ba, ku ƙudunduno azzalumin da bai kai Tinubu ba, kuma mu koma a gidan jiya. Ku je ku zaɓo wanda ya fi Tinubu kyau, mu kuma za mu mara mashi baya. Allah ma insha Allahu zai mara mashi baya. Amma ba za ku mana ƙudundun wannan, menene ake cewa, tsumma ku kawo mana ya cutar da mu, shine ba za mu yarda da shi ba. Kuma abin mamaki, shi wannan wanda ya cire suna na, ban taɓa zalunci a siyasa ba sai a kan shi. Ya tsaya zaɓe na zalunci Janar Tsiga, wanda su Ƙofar Mata, da ta Ƙofar Mata yanzu kwamishina ne. Sai da na buga mai waya ina kuka, ina cewa a gaya ma Kwankwaso kar a ƙara sa ni wannan aiki, daga wannan na bari, ba zan yi shi ba. Ga wanda aka yi firamare, ga wanda ya ci zaɓe, a zo a ba wani. Aka gani ne masa aiki shi wannan yaron. Na yi zalunci dalilinsa. Ka gani ko? Su kuma waɗanda suka sa ɗin nan, ba wani ranar da na taɓa musu ta siyasa wanda suka ga ya kamata suka a gayyace ni a sa ni, magana ce ta ƙasa ba ta Katsina ba. Shi kuma wannan yaron duk rigimarsa ta magana ce ta Katsina. To don haka me ya haɗa maganar Katsina da ta ƙasa? Kuma ya taɓo ni kaɗan, amma dai Allah ya sa ya ƙara. Idan bai sani ba, da shi da ubangidan nasa wanda ake ban yi zato Mustapha zai shiga cikin wannan, Dr. Mustapha zai shiga ba. To in ma ya shiga, a gaya wa Mustapha lokacin da suke rigima da Shema, lokacin da suke rigima da Shema sai mai sa aka kama shi. Ni Sani Liti, ni Sani Liti 'yan kwani, ina PDP, ina ƙarƙashin Shema. Ni Shehu Inuwa ya riƙa ba kuɗin da muke ɗauko mutane gidana na raba su, duk waɗannan masu rashin kunya a ƙarƙashin wannan jam'iyyar wanda suke ganin mu baƙi ne mu. Ni Shehu Inuwa ya riƙa aiko da kuɗi, muna ɗaukar motoci muna zuwa Solidarity Katsina. Shehu Inuwa na nan da ransa kan Mustapha Inuwa. A je a tambayi Mustapha Inuwa, na taɓa zuwa na ce mashi mun maka aiki ko Shehu Inuwa ya taɓa samu.
Dan adalci muka yi wannan, domin muna ganin an zalunce shi. To shi kenan, kai kana neman gwamna, tun kan ka zama gwamna ka ɗauko yaro wanda bai san abin da yake ba, azzalumi ya shiga cikin ya shiga cikin haka za ka yi gwamna? Mu da Eh?
Shi wane ne yaron nashi wannan?
Shi mai cire sunana ɗin. Ai duka na faɗi kowa.
Shi bai da suna?
Baban gida Talau. In so kake a gaya ma, ai ba tsoro nake ji ba. Amma na yi maka ne ta kan hanyar hikima. Kar ka tafaso ni, Ismaila, ka banni a maganar da muke ana. Domin in ka firgita ni ba za ta kyau ba hira. Ko? Shi yasa nake so in gaya masa ni abin da na yi masu cikinsu ba wanda zai iya min shi. Tun da Dr. Mustapha Inuwa yake, na taɓa zuwa na gaya masa, ko a gaya min wanda na gaya mawa? Yanzu kun fara taɓa ni ne. So daga su wanda suka saka ni sun san me zan iya yi. Amma kai kai kaɗan. Kuma idan haka za su yi tahiyar da su, to dama ko da yake dama magana ce ta gasa can kwance kwarum. Ba wata magana. Allah muna roƙonka don sunanka Allah, tsakaninmu da su Allah ka taimaki wanda ke da gaskiya.